Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV akan shirin na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayen, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyar al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan an sha ruwa lafiya. To Allah ya karbi ibadunmu, ya sa mu dace, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar mana da alheri a rayuwarmu. Jama'a, har yanzu dai mun san muna cikin wata mai girma, wata mai daraja, wata mai dubun alhairai. A cikin wannan wata aka sauko mana da Ƙur'ani, wato littafin maganan Allah. Shi yasa wata ne da ya kamata al'umma Annabi kada mu yi wasa da Ƙur'ani. Muna tare a cikin gida tare da ummanmu, malamanmu, Malama Fatimatu Bintu Habib. Za mu yi magana game da falalan Ƙur'ani cikin wannan wata. Saboda wasunmu muna zama ba karatun Ƙur'ani, ba mu komi sai dai kallon fina-finai, amma da yake wannan wata wata ne na Ƙur'ani. Shin ya ya kamata mu yi da lamarin Ƙur'ani? Mana barka da shigowa.
Barkan ki dai wajen Allah.
Da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan wa Shukran lillah.
Masha Allah. Na'am mana.
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بكتابه المنزل وشرفنا بنبيه المرسل. نحمده سبحانه ونشكره على نعمة الإسلام وخصنا به من جزيل نعمه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، سيد من قرأ القرآن وأقرأه، نبي الرحمة ومبلغ الحكمة وشفيع الأمة، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسن بسنته وهدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم أيها المشاهدين الكرام. Na farko, dukan godiya na sammai, dukan godiya na kasai ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya girmama mu da littafin nan nasan da ya soko a bisa ga manzon nan nasan da ya bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan godiya na sammai da kasai ya tabbata ga Allah. Ba mu gode ma Allah ya kai ya isa irin ni'imomi da albarku da Allah ya yi ma mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi muka nemi yawaita sai da aminci a bisa ga manzonsa, annabinmu, Annabi Muhammad, masoyin shi, masoyin Allah, masoyinmu Allah Ubangiji, amincin Allah da albarkun Allah ya tabbata zuwa gare shi. Ga waɗanda za su tashi bi diddiga Sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amina ya Rabb. Allah samu cikin su.
Amin.
Na'am, boya Allah, ina jin ki.
Na mana wata ne na Kur'ani.
Na'am.
Shin muna so mu san falalan Kur'ani a cikin wannan wata da kuma yaushe aka sauko da Kur'ani? Menene abin da ya dace mu yi da wato Kur'ani a cikin wannan wata?
Na'am, boya Allah, Allah Ubangiji ya albarkace ki, ya kara miki albarka, Ya baki dubun lada.
Amin.
Domin muka komo kan fada'ilul Qur'an, falalan Alkur'ani. Alkur'ani shi zance ne na Allah. Alkur'ani kalamullah. Qur'ani zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala gagara misali. Kuma falalan shi wannan magana na Allah nan na Qur'anin nan, ala sairi kalami ka fadlillah ala halkihi, wai Qur'ani falalanta akan zattukan bayin Allah, mazansu da matansu, iyarai duniya dukkan lugoti, lugoti mana jamu luga kenan ko?
Lugogi.
Ligogi da yawa, wallahi lugan Allah ya dara kan lugogin kowa da kowa.
Allahu Akbar.
A ta aka Kur'ani ya dara kan kowa da kowa, domin Kur'ani nan magana ne na Allah, kuma Allah na kan bisa kan bayinsa, shi da creator da ya create mu ya kawo mu, mun yi daidai da shi?
Na.
Gode. Sasa malam she ya ce, wa kira'atihi afdalu ma taharraka bihi lisana. Wai karanta Alkur'ani, falalansa, yadda mutum zai musa kumatunsa ya faɗi maganan Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kin ga magana na ya motsa ko? To Allah shi kada sai irin ladan da ya bani wanga kaɗan ka.
Allahu Akbar.
Kuma ba wani zancen da mutum za ka yi, ko ka iya magana, ko kin iya waƙa, ko kin iya menene, wasu na nan maganganun su ya buɗe bakin shi kamar ka goya, nothing bai taka karya karya kamar Kur'ani ka doke shi arafi biyu ko uku ko huɗu ko biyar, domin zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya daraja shi, ya karrama shi, ya daraja masu karanta shi.
Allahu Akbar.
In muka koma kuma falalan wanda suka koyi Kur'ani suka koyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum a cikin al'umma na, fiyayyu a cikin al'umma na, man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, wanda ya koyo karanta Qur'ani ya iya, shi ma yayi mi ya karantar wa cikin al'umma, ba wanda ya fi dan shi wanda suka san fiyayyun bayin Allah. Allah samu cikin su.
Amin. Amin.
She mu komo ladan karantawa Alkur'ani, boyan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara harafan fi kitabillah min kitabillah falahu bihi asanatun wala asanatu bi ashri amsalha, rawahu Tarmizi. Wai karantawa littafin da na fara magana, wanda ya karanta arafi ɗaya, ba arafi jumla ba wo, don da na karanta ta'awuzi ko basmalan nan arufai ne ba guda ba, kuma an ka kidaya arufan nan madadin arafin madadin lada, kowane arafi ɗaya lada 10, lada 10 nan sai a yi mi bi ashar a misali, sai a multiply kuma dai goma goma nan kuma nawa? 10, hal ila ina ila sab'ati mi'ati di'ifin, zuwa ga 700. Allah zai multiply arafi guda da kaka karanta cikin Qur'ani.
Allahu Akbar.
Sa'an nan kuma ila sab'ati mi'ati di'ifin na she ila masha Allah. Ladan Allah shi ya san inda zai je ya aje ladan mai karanta Qur'ani. Yasa bayan Allah Qur'ani ba abin wasa ba ne, balle watan Qur'ani, balle lokutan Qur'ani, balle konukan Qur'ani. Ya ku bayin Allah, kan mu batar da lokutan mu, muna tozatar da lokutan mu yadda boya Allah ta faɗi. Kamar yanzu mace ta yi kono ta yi, in ta gaji da kwanta tashi sai ta buɗe fina-finai, wasannai, wakoki, rawe-rawe. Wannan ba da ya ba ya rage miki ladan azuminki. Eh, ina rage ladan azumi, amma da Qur'ani kika sa ma baki iya ba, she kina jin shi ma ana baki lada.
Allahu Akbar.
Ba masu karanta kawai ba, da masu ci. Domin Allah ya ba mu ido saboda mu dubi da Qur'ani, ya ba mu kunne saboda me mu ji da Qur'ani, ya ba mu zuciya saboda me mu addana Alqur'ani cikin zukatanmu. Ya ce ba inna sam'a wal basara wal fu'adu ulaika kana anhum mas'ula.
Allahu Akbar.
Domin waɗannan baba ukun an tambaye mu kansu kiyama, da mi da mi kika ji.
A na wani dai ko na azumi na jin fina-finai, kin gaya ma Allah ka kin ya. A ni dai kowane lokacin azumi ko ba azumi, ni ina jin daɗin jin Kur'ani. Wata anniya ta ce mini, kullum abin da nake sa wannan, tana jin daɗin wannan waƙa.
Allahu akbar.
Na ce tun na roƙon Allah, Allah ya sa waƙa na da yake jin nan, Allah ya sa ya taɓa zuciyanki. Ba waƙa ba, magana ne da creator.
Allahu akbar.
Magana ne na wanda ya create ni da ke, maganan shi. Ya ce Allah, Onyame, Onyame. Matan, ina son koma je mata ziyara. Ne so la'alla ta samu tuba. Mu duba falalan Alkur'ani, boyan Allah.
Na'am.
Alkur'ani, fadilatu ta'allum Qur'an, wai falalan karanta Alkur'ani, nemi sanin Alkur'ani. Manzon na ce ma, masalin lazi ya kira Alkur'ani, wai kwatankwacin wanda mai karanta Alkur'ani, kwatankwacin mai karanta Alkur'ani. Wa huwa hafizun lahu ma'a safratul kiramil barara. Wai shi Allah ya gama ki da wasu mala'iku da ake ce mala'iku albarara, kubutattun mala'iku. Karantawan ke boyan Allah wo, ke ba annaba ba, ke ba annabi ba, amma da karantawan ki maganan Allah, shi Allah ya gama ki da mala'iku wanda suke albarara, mala'iku na ƙwarai kenan. Wa masalan lazi yakra Qur'an wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadidun falahu ajran. Akabara ma Allah, Allahu akbar. Wai mai karanta ba ta iya ba, amma tana dabara, tana ƙoƙari saboda me? Saboda ta iya. To shi Allah ya baki lada manya-manya biyu. To inda Qur'ani ya gagara kenan. Inda wani sai kana bata magana shi bai yin fushi da kai. Amma Allah bai taɓa fushi da bawansa da boyansa mai koyon maganansa ba. Kuma a baki me? A baki lada manya-manya biyu. Saboda kina so ki iya ne, kike koyo, kike kuskure, babu fushi. Sasa bayan Allah, me zai hana mana koyon Qur'ani? Ni suka ce, "Oh, na koyon bai iya ba, wataƙila Allah ya ji fushi da ni." A za kuma zana miki lada ne manya-manya biyu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muttafaq alaihi, hadisin dan karanta da farko, manzon na cewa, yuqalu sahibul Qur'an yawmal qiyama, ikra wartaqi kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilaki inda akhir aya takra'u biha, rawahu Tirmidhi. Wai ranar tashin alkiyama, bayan Allah, inda za mu zara damtse, mu kara himma, mu yi ƙoƙari, matukan ƙoƙari da Kur'ani kenan. Wai fagen kiyama a lokacin da kowa ke so ya zamana ya yi tsira, ya zamana ya bunkasa, ya zamana ya fita cikin wahala. Shi Allah ya ce mu dan Kur'ani. Eh, a ce mu dan Kur'ani. Karanta min Kur'ani. Ga bakin ƙofar aljanna an shiga. Ku mu yi tsira kenan, domin tsiran na fitowa ne ta foundation ka na duniya, abin da ka aikata duniya, da shi zaka da kabari, abin da kai da kabari, da shi zaka tashi da kiyama, abin da ka tashi da kiyama, da shi zaka shiga da aljanna. Domin abin bi da bi ne, yadda ka rayu kai, haka zaka mutu kai, haka zaka tashi kai kuma ran tashin alkiyama. In kin rayu cikin masu rawa ne, to ke da su kenan ba, bauyan Allah. In kin rayu cikin masu karanta Kur'ani, to ke da su kuma ne duniya na har kiyama. Ya sa mu yi zabi, mutum ke zabi inda zaka. Allah shi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bai kallafa wani yi kaza, yi kaza. Duk da ya aiko mana da annabi, da ya aiko mana annabi bai kawo shi hannu goma ba, sai ya bashi Alkur'ani. Sai manzo Allah da kansa ya gaya ma mu al'ummansa, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah ya bar muna. Yace na bar mu abu biyu, bai wuce, sai kuka ce da in ka wuce me za ka ce? Na bar muku abu biyu, littafin Allah da sunna na. Ma'ana hadisai nan da na yi, ingantattun hadisai da kuke ji, ku yi aiki da shi, ku yi aiki da Kur'anin Allah, ku karanta Alkur'ani. Domin Kur'ani falala ne, daraja ne duniya har kiyama. Ya ku bayin Allah. She mai she fara karantawa. Allah da kansa zai maka tarhib, ya ce, "Bauya Allah, karanta min Kur'ani. Kaman kunti turattil fi duniya, kamar da ke karanta a duniya, karanta min in ji." She ki fara. A'uzu, harafi nawa kenan? 4, ko? A'uzu ba harafi 4 ba? To darajan ka 4.
Kuma darajar nan da ake ba mu misali, da manzo Allah ba mu misalin darajar la'ira, hahawan la'ira nan kaman kasa da sama. Ka yi maje? Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaman kasa da sama daraja guda da Allah zai ba bawa ko bauya. Sasa iyaye na mu zara da musu, mu karanta Qur'ani, mu koyi Qur'ani, kar ki yadda a je a hahawa kina kasa. Kar ki yadda. Kar ki yadda. Hai, Qur'ani bai da nasu fa. Wallahi alisin mu ya san da da ni. Bai san da dai ba, wallahi kika yi ƙoƙari Allah ya baki. Domin Allah ya yi muna alkawli. Ya ce ma wala kar yassarna Qur'ani lizikr fa hal min mudakkir. Mu so Allah mun sauka Alkur'ani na akan alshin bayinmu, akwai mai so mu bashi, aka Allah ya faɗi. In kina so ce eh ina so, yi ƙoƙari zo makaranta. Zo makaranta, kar ki raina masu zuwa makaranta. Wallahi sun sa abin da yasa suke zuwa makaranta, kuma sun ci riban shi duniya, su ci riba kuma la'ira. Bari mu da ku mu tafi tare, mu sira tare, mu je mu shiga aljanna tare, mu ce oh wata rana muna mu tuna, oh maluma kun faɗi muna kaza, kun faɗi muna kaza, muka bi, muka ji, muka bi. Muna gode muku, she mu kuma muna jin daɗi, domin godiyanku shine mun kuma karuwan darajar mu. Fannin mu bai yi banza ba. Yasa bayi Allah, watan Qur'ani, lokutan Qur'ani, fallan Qur'ani bai kare ba wo, muna ciki shimfiɗa muke yin ga. Insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wanda kuma ya yi ƙoƙari ya sa diyan shi makaranta saboda Alkur'ani. Amma yanzu zamanin ga mu ba saboda Kur'ani muke sa yaran mu ilimi ba. A je ya samu digiri, mu zama digirgiri, mu zama MP, mu zama assemblyman, ko mu zama minister, ko mu zama president. Ba laifi ba ne. Musulmi na ƙwarai kana da kada Kur'ani, kana da kada wanga title ga duka, ai karewa ne.
Sosai ma.
Ai wannan ma kamar za ka san da addini ne kowa ya siye shi. Ga mai Kur'ani MP, mai Kur'ani minister, mai Kur'ani president ko ambassador. Ai kun bari yaran mu duba ga wanga yayi Kur'ani ga inda yake. To she ka zama abin kwaikwayon mutane. Kai ma ka san da musulunci. Amma ba haramu ba ne. Yaron kai kai inda nake faɗin ka. Amma kan mu bar Kur'ani baya. Domin ji abin da manzo Allah ya faɗi ga mutumin da ya kai yaron shi makaranta, ya samu Alkur'ani, ya yi Alkur'ani, ya san Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani, abin da za ma iyayensa kiyama. Ina ga shi? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah subhanahu wa ta'ala ya tufatar da uwan mai Kur'ani. Ya ce muna man qara'a Qur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi albisa walidahu yawmal qiyama. Wanda ya karanta Alkur'ani, yayi aiki da Alkur'ani, kiyaman ta tashi, in ta saya, za a tufatar da iyayensa tufafi na aljanna. Wannan tufafi na aljanna nan, wai asken shi ya fi asken watan duniya nan ga.
Allahu akbar.
Wa yuksa walidahu hullataini la yaqumu lahuma duniya. Wai me shi bai taba gan shi duniya ba, balle yayi yeshe shi duniya ba, amma gashi ya tashi, ya tashi, ya tar tufafin da suka fi na kowa, ya sa, uwa ya sa, uba ya sa, sai su tambaya, me muka yi ake muna wanga? Aikin bai kai haka ba. Shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ibn mala'iku su ba su labari kamar ƙoƙarin da yake yi, kika biya kudinki, yarinku ko yaronki ya tafi ya iya Qur'ani, ya gane Qur'ani, ya yi aiki da Alqur'ani, sakayyan ke da muke yi maki. To ina ga wanda ya yi Qur'ani?
Ai shi ne.
Ai nashi gaba ɗaya ne ko? Iyaye aka yi ma wanga daraja da wanga tufafi. Iyaye na, wallahi kan mu rena Qur'ani, kuma ba abin da mu muke rena zamanin ga sai dai Qur'ani. Qur'ani a biya Qur'ani 25 cedi, 30 cedi, 50 cedi. Shi a ce yaushe Qur'ani kuma yake haka? Kuma ba biya. Da saukin shi ba, ba biya. In an kara ma, ba biya. Kana tamani ka ci bashi. Ka ba mai makaranta, shi mutu ya mutu ya biya ma mai karanta da diyanka Qur'ani. Ka je lari ka samu a tufatar da kai wanga tufafi don baka biya ba, ana bin ka bashi. Sasa kowa ya ƙoƙari biya kuɗin shi a karanta da diyanka Qur'ani, ka je lahira a tufatar da ke domin kowa ya tashi kiyama sirara. Kai ka samu ai maka tufafin gidan aljanna tun baka shiga aljanna ba, ai miki ado, kin zama abin kallo. Me yasa ba mu so aka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ikra'ul Qur'an Fa innahu yati yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Rawahu Muslim. Wai ya ku al'umma na, ku yi zara da musi, ku yi ƙoƙari kuna karanta Alkur'ani. Domin Kur'ani ya zo ran tashin alkiyama ya ceci mazowansa. Masu ƙoƙari suna karanta dare da rana. Na shigo nan na yi sallama, ta ɓoye tana karanta Kur'ani, tana karanta, ta amsa sallama ba. Ta yi niyya ta so ta sai nan, sannan ta yi magana da wanzu, tana magana da ubangijinta. Allahu akbar. To wannan Kur'anin nan belle cikin watan azumi, belle cikin watan azumi, wannan ladan da na faɗin nan, wanga wata ana multiply ladan ne, ya sa boya Allah, bayin Allah, mu yawaita karanta Kur'ani, mu yawaita jin Kur'ani, mu yawaita zuwa tafsirin Kur'ani, domin Kur'ani wai mu karanta shi, mu yi tadabburi ciki, ma'ana mu fahimci abin da Allah ke buƙatar mu da shi, muka ji mu yi aiki da shi, kiyama in ta saya mu zamanto mutane daban a cikin mutanen al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wanga farko shafa'atul Qur'an, keton alqur'ani kenan, li sa'ibihi fil akhirah. To yanzu mu komo ga masu azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asiyam wal Qur'an yashfa'an lil abdi yawm al qiyamah, rawahu Ahmad wal Hakim. Wai Qur'an da azumi a ran tashin kiyama sun cece mazowansu. So da mazo masu yin azumi, azumi na ƙwarai. Ba kika yi azumi kin bugu kenan, she ko na zallo ka tashi ki yayi gwado, kai ko na ka tashi ka duba talabishin, kai ko ka a'a, kai ko na kana aiki, kana ka kare imma kaman watan ga ayyaman ma'dudat, konuka ne kirgaggu, ba su da narewa, ba su da gimbiri. Yanzu yanzu ga mun fara yau muna da kona nawa? Kona biyar za ta kenan o, za ta kenan. Sasa yi ƙoƙari abu yana masoyina, mu zuwa da musi, mu samu riba, mu yawaita karanta Kur'ani, mu samu ladan Kur'ani, mu samu ceton ran tashin alkiyama. Manzala wai Kur'ani ya cece mu. Kur'ani automatic ne, ba ya je cece kowa ba o. Ke mai karanta shi nan da yake yi wahala, farko kin fara da wahala, kana mala da char kai ka kira aya, har ka zo aya biyu, aya uku, har kin zo mala yanzu Kur'ani ya miki smooth. To ki sani Kur'ani na jiran ki, ya san kowa. Kur'ani ya san kowa. Wai Kur'ani wa zai ci gaba kiyama? Suratul Bakara na gaba, Ali Imran na bi, suna neman wa? Suna neman waɗanda suka neme su, suka karanta duniya, suka iya, suka yi aiki da shi a duniya nan, su cece su. Wahalar lahira ba nasu ba ne. Allah samu cikin su.
Amin.
Allah cire mu cikin masu siririta.
Amin.
Na'am. Mu komo ga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce muna, kuma azumin da nace ne, azumin da kake yi azumi na kalabule. Kai azumi, akwai azumin kalabule, ka shiga daji ka sha ka yanzu akwai fiye wata, ga firiji, ki buga ruwan sanyi, ki sha, ki kankara abincin da ya saura. Ina san mai wanga zancen na da da ne. Na imani zamanin ga ba mai wannan aiki.
Ba mai wannan.
Eh, na imani zamanin ga ba mai wannan aiki.
Yara ƙanana
Koyar farko ajiyar nan na da wasu buduri manya-manya ne. In suka je gari akwai wurin base ne suke cin abinci ranar cikin azumi o, su ci abinci ta yi, in sun komo shi suna yi kamar suna mutuwan yunwa, suna jin yunwa, suna jin yunwa. Aha. Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah kan mu yi aka yadda na faɗi boya Allah malama Afsa wai yanzu ba zamanin gaba. Ina saman zamanin da da ne ake wannan. Yanzu kowa ya waye, yanzu kowa ya gane, yanzu kowa ya fahimta addini. Sasa azumi ya cece ki a ran tashin alkiyama. Su gaya ma Allah, ya Allah, mana ta ta'am, na ana mishi abinci, na ana mashi da mijinta, na ana mata shaƙatawa, saboda shi Allah ka cece ta. Sai wanda Allah ka bata sauƙi, sai Qur'ani shi ya zo, ai shi ne uban ubansu, sai shi ya zo ya cika, ya ce ya Allah, na ana mai futu, ba ta futu kowane kada ne, idon ta bai futu, hankali bai futu, zuciya bai futu, tana son ta samu lada mai ya kuma ta samu, ya sa Allah ka cece ta saboda mu. Sai Allah ya yi ceto, Qur'ani ya yi ceto, azumi ya yi ceto. Sai sa kan mu yi wasa da ababa biyu da muke cikin tanga, ya ko bayin Allah. Na ƙarshen page mu, malam na ce mu ijtima'a tilawatihi wa tadarusuhi, wai ladan tarawan karanta shi alkur'anin nan, ladan tarawan shi alkur'anin nan, ma'ana ladan shi yadda muka tara yau muna taro cikin makaranta, Mata an cika ana jira mu zo mu yi gudu-gudu abin da Allah ya fahimtar da mu domin neman kare da lada. Manzo Allah ya ce mu mujtama qaumun fi baitin min buyutillah yaqra'una kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa khafatuhum rahma wa kashafahum al-malaika wa zakarahum Allah fi man indahu. Rawahu Muslim. Wa ga hadisi sahihi. Wai ba a taba taruwa cikin daki ko masallaci ko unguwa ana karanta Qur'anin Allah illa nazalat alaihim sakina, face Allah ya sauko da wata nasuwan zuciya da aske. Wa gasatuhum rahma, Allah sai ya mamaye musu da rahaman nan nasa waɗannan mutane. Wa haffatuhum mala'ika, shi Allah ya bar mala'iku su zo da fukafukansu suna rufe da su, suna rufe a bisa kansu, su shimfida zaman su duka. Wasu mala'iku na nan suna zaune a kansu, wasu na bisa su, ana yi musu rahaman Allah saboda suna karanta maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zakarahumullahu fi man inda, shi Allah ya tuna da su ga waɗanda ke agunsa, ma'ana tunawa da su waɗanda ke agunsa. Ku duba bayina ga abin da suke yi, ku duba bayina ga abin da suke yi. Domin san muna ibada aka Allah kuma yana yin, yana jin ta. Don farko an ce ka halice mu, mala'iku su ce ka halice mu domin mu takaddarai ne, masu kin juna ne. Mun zo da muna masu hasadan juna, muna kashin juna, muna ai abin da bai da kyau. Allah ya ce ni na san abin da ku ba sani ba, ni na san abin da ba ku sani ba. Sai aka tada halittar mu, sai muna yi abin da Allah ke so, Allah kuma sai yayi fariya da mu a gunsa da malakun da ke azar al'arashinsa. To lokacin Allah zaman mun nan ba za mu yi zaman banza mu washe banza ba, muna zaune da riba, mu washe kuma da riba wanda yake mai yawa. Allah ka ba mu riba.
Amin.
Na'am.
To muna zaune da riba mu watse kuma da riba mai yawa.
Amin.
Da haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV kan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da uwanmu, malamanmu, Sayyada Malama Fatimatu Bintu Habib. Ina cewa Bogiya Americana kenan. Masha Allah, in ta je America ta dawo daban ne. To muna magana game da batun falalan Kur'ani wanda ta yi mana bayani sosai, saboda wannan wata na Kur'ani ne, a cikin sa aka sauko mana Kur'ani mai girma. Kuma karanta Kur'ani yana da fa'ida a cikin wannan wata musamman, yana da fa'ida sosai musamman wannan wata. Shi yasa tana yi mana bayani, za mu koma ga ummanmu ta ci mana gaba game da batun lamarin Kur'ani.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna nan cikin falalan Alkur'ani, yadda bayan da ta faɗi falalan Alkur'ani yana girma ƙwarai. Shi mu komo ga wanga ayan Kur'ani cikin Suratul Fatir aya 29. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna inna wa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da karantawa Alkur'ani da falalan Alkur'ani da samun lada mai yawa ga mai karanta Kur'ani da ladan wanda ya iya shi ya koyar, Allah ke ba mu labari cikin wurin ayoyi masu girma.
Jalla wa ala.
Yace innal ladzina yatluna kitaballah, kun ga lalle masu karanta littafin Allah, wa aqamus salat, sannan kuma suna sayar da sallah. Ita sallah asuba kawai ba saboda an gani, ita nata safari kawai saboda a gani. A'a, aqamus salat, ma'ana aqamus, ma'ana ka zamanto mai continuous, kowane rana amsa salawati tana bayarwa, ga Qur'ani tana karanta, ga salloli tana yi, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma Allah ya bata arziki tana ciyarwa, tana ciyarwa, tana bayarwa a sirrace da a bayyane. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Yarjuna tijaratan lan tabura. Menene mai shida ƙauna? Ga karanta Qur'ani, ga isar da sallah, ga kuma ga kyauta in akwai arziki, kuma ga ba da kyauta, kuma ba da sadakoki. Me take so? Yarjuna tijaratan lan tabura. Wai mai shina ƙauna tijara, wata fatauci da babu asara ciki. Wannan shine fatauci da babu asara cikin, shari ba zalla. She mu koma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, wanga magana ne na Allah cikin Suratul Fatir aya 29. Muka koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanga an karbo ga Anas dan Malik, yadda Allah ya tabbata bisa gare shi, shi ke ba mu labari cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam qal inna lillahi ahlina minan nas, kila man hum ya rasulullah? Wai suna zaune wata rashe manzo Allah ya ce kun sani Ubangiji subhanahu wataala ina da wasu mutane, kaga Allah ina da mazowansa a cikin mutane. Shi sahabin ga ya tambaye shi man hum ya rasulullah, su ne wa? Manzo Allah gwada mana yaso mun kokoi da su, yaso mun ko mu zamanto mazowan Allah. Kala sai manzo Allah ya ce mun ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatuhu. At-takbir. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wai su ne mazawan Alkur'ani, masu karanta Kur'ani, wai wanda Kur'ani bai fita hannunsu, balle maganan Kur'ani bai fita bakin su, kuma ba su shagala ga barin Kur'ani. Ko bai su Kur'ani na nan ne gaban su dindindin, in ba shi da ke karanta ba, wani na karanta ina ji, ko ya sa kaseta ina ji, ko ya sa video ina ji, Kur'ani na zuciyanta ko ba yaushe. To su ne mazawan Allah wa khasata a cebe, su ne mazawan Allah cebe. An rawaito ga Ahmad da Ibn Majah da Hakim wa Darimi wa da wawasa wa hadisan ga sahihai ne, sahabai kaman furu suka rawaito wanga hadisi. Aka karbo da Abdullah dan Umar, yadda Allah ya tabbata bisa gare shi, yadda dan Umar, yadda Allah ya tabbata bisa gare su. Qala, shi mai ce muna hadisi na biyu, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu sahibul Qur'an, wanda da gabatar, ikra wartaki warattil kama kunta fi dunya fa inna manzilataka inda akhir aya takra'uha. A ran da Allah zai ce boya Allah karanta Qur'ani, nan kin karanta zuwa sabi ismi rabbikal a'la, to matsayinki kenan, hawanki kenan. In kin karanta zuwa amma yatasaalu, matsayinki kenan, karewanki kenan. In kin kai izifi 10, karewanki kenan. Izifi 20, ke ma karewanki kenan. In kin gama Qur'ani 60, to an alal maratib yawmal qiyama. Allah sa mu cikin su.
Amin.
Allah sa mu cikin su.
Amin.
Allah sa mu cikin su.
Amin.
Na'am. She Aba Huraira kuma ya ba mu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'u yawmal qiyama, yaji'u sahibul Qur'an yawmal qiyama, wai an zo da mazowan alquran tashin alkiyama. Fa yaqulu Qur'an, sai Qur'an ya ce ma Ubangiji, ya Rab, ya kai marene na, zidu, Allah kara mai karama. Fa yalbasu hullatal karama. Da aka ce da Qur'ani ya ga ma Ubangiji, ya kai marene na, ina son boyan kanga ko bawan kanga, Allah kara mai karama. Sai Allah ya kawo tufafin karama, sai tufatar da kai boyan, in mace kike, in namiji kike. Summa yaqulu ya Rabbi arda anhu, Allah ina roƙon ka kuma ya daka tabbata kanta ko ya tabbata kan shi. Shi Allah ya ce daga nan, daga yau na da dake fushi na bai tare da ki abadan. Batun fallan Qur'ani bai ba mu kare shi nan ga, domin fallan Qur'ani yanda na faro zance kamar Alqur'ani zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala, to aka yake da girma, aka yake da daraja, aka yake da ɗaukaka, girman shi bai kai, bai isa Mu yi mu bayar duka nan sai mu yi gudu-gudu. Manzo sallallahu alaihi wasallam, an karɓa Umar dan Khattab, yana ba mu labari cewa amma inna nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam kad qala inna lillahi inna Allah yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yad'u akharin. Rawahu Muslim. Inji Sayyidina Umar, yadda Allah ya tabbata bisa gare shi, shike ba mu labari cewa lalle kun ga annabinku mai sira da aminci Allah ya tabbata bisa gare shi, qad qala, wai lalle manzo Allah na ce muna inna Allah, kun ga lalle Allah yarfa bi azal kitab aqwaman, wai Allah na ɗaukaka bi azal kitab da wanga littafi mana alqur'ani, aqwaman yana ɗaukaka wannan littafi, yana ɗauka mutane ga wanga littafi, sannan me waya ɗau akhir nan ya kaskantar da sauran kuma. Ga wadanga sun samu ɗaukaka, wannan kuma sun samu kaskanci. Me yasa? Alqur'ani. Masu ɗauka alqur'ani suna karanta suna aiki da shi, da wanda shi dan Qur'ani wo al'umman Qur'ani wo, shi kuma yana cikin al'umman Qur'ani ba ruwan shi da alqur'ani, ko bai aiki kuma da alqur'ani, ai sai ya kaskanto. In ji Sayyidina Umar ke ba mu labarin manzo Allah yayi wannan zance, inna Allah yarfa bi azal kitabi aqwaman wa yadau akhari. Allah kiyaye mu, Allah ya sa mu cikin wanda Allah ke ɗaukaka. Ko da kare ka iya ita karanta ciki, kaka bar shi bayan kai yanki. Qur'ani ya fi. She mu komo ga Aisha, yadda Allah ya tabbata sa gare ta, take ba mu labari game da cewa ta karbo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa masalin lazi yakra alquran wa huwa hafizun lahu man faratul kiram al barara wa masalin lazi yakra'uhu wa huwa alayhi shadidun falahu ajran wa fi lafzi al mahiru bil qur'an ma safaratul kiram al barara. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nana Aisha ke ba mu labari cewa manzon na cewa masu karanta Qur'ani kuma mai shi ya iya kuma mai shi ya sani kuma ya buɗe bakinsa arafi daidai akan tajwid yadda Allah ya soko da shi, Allah shi ya gama shi da mala'ikun da ake ce barara, mala'iku kosassu, mala'iku kubutattu sun zo su sarande shi, suna zana mai lada, suna zana mai lada. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Amma wa masalin lazi yakra'uhu wa huwa alayhi shadidun, amma mai karanta kuma Qur'ani yayi mai ƙarfi, amma yana dabara yana ƙoƙarin shi mai yayiya kuma bai iya da kyau ba, amma falahu ajran, wai shi mana da lada manya manya biyu. Wa fi lafzi al-mahiru bil Qur'an ma safrat kan barara wala yakiro wa yatatatta fihi wa huwa alayhi sha'u ajran, ladan kan manya manya biyu. Ɓoye Allah me za ana mai karanta Qur'ani? Ladan da Allah zai bar malaku su zana miki manya biyu saboda Qur'ani baki iya ba, amma kina son ki iya, wannan ma bai ishe ki ba, wannan ma bai ishe ki tashi ki yi ƙoƙari kina karanta Qur'ani daiman har ke maki zo ki kai inda mala'iku zana miki lada. Allah ka sa mu gane.
Amin.
Allah sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
Aka karɓo ga Ibnu Abdullah dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ƙara alquran, wanda ya karanta alqur'ani fakad istadraja nubuwata baina jambayhi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa duk wanda ke karanta alqur'ani, wanda ya karanta alqur'ani, ko ba yaushe kika buɗe bakin kina karanta alqur'ani, wai kin kusa darajar annabi, kin kusa darajar annabuta tsakanin sansan nan naki, amma gaira annahu la yuha ilaihi, amma kai ba miki waye ko kai ba maka waye, amma karanta Qur'ani ya kawo maka darajar kaman wanda kamar yadda ake soko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye, amma kai naka ba waye ake baka ba, amma wannan darajar nan ka kuta da darajar annabi. Yasa malam ya ce la yanbaghi li sahibul Qur'an, wai ba daidai ba ne ka samu mai karanta Qur'ani ko mai maganan Qur'ani ko mai wa'azi ko mai tafsiri an yi hadda man hadda wala yaj'alu ma'a man ja'ila wa fi jawfihi kalam Allah. Wai bai kamanci a game Qur'ani yana wasu ayyukan da bai dace ba, a game Qur'ani yana zattukan da bai dace ba, oh a ganta sai fada ita da fada wanfan ita da har jahilai duka suna fada su, wai ba daidai ba ne wanda Qur'ani na tare da kai, wanda na da kai Allah na daraja ka, kar ka kaskanta da kanki.
Kuma kaka bar ko yaushe zance zai fito baki, bari zance ya zama zance mai kyau, zance na alkhairi, zance na tsoron Allah, zance da wanda zai ji ma shi ma ya kara karatu, kaman karatu ka bashi. Bai kamaci kana magana jahilci ba, ko kina magana asha, ko kina magana da bai da kyau, wai ba daidai ba. Ke da Allah ya ba Qur'ani, ya ku bayin Allah, Allah ya ba mu Qur'ani.
Amin.
Mu shiga cikin bayin Allah masu Qur'ani.
Amin.
Daga nan aka buga Abi Sa'id al-Khudri, da Allah ya tabbata a bisa ga shi muke ba mu labari game da Ubangiji, manzo Allah na ba mu labari cewa manzo na cewa kitabullah, wai littafin Allah, huwa hablul laki al-mamdudu min as-sama ila al-ardi. Wai littafin Allah al-Qur'anin nan wo, wai shine ijiya wanda take nararriya, tabbatacciya, mai daraja daga sama har zuwa kasa. Sunan Tirmidhi, an karbo Tirmidhi, wa kala hadisun sahih, wai hadisin ga sahihi ne. Muka koma ga Qur'ani, Sayyidina Usman, yadda Allah ya tabbata masa, maza kenan. Wai cikin Ramadana ka so suna sauka Qur'ani kowane rana guda.
Allahu akbar.
Tun da me ke?
Ba ai sai ibada.
Mai ba shi ibada. Sai na fara da safe kamin rana ya hamu ya kare Qur'ani. Hajiya mun ya.
Na.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu yi ƙoƙari ko kwana uku. In ba mu iya ba, mu kasa ma Qur'ani, Ramadanan kwana, kowane kwana 10 ki kare guda, kwana 10 kaka in ka iya. In ba ki iya maki guda har watan ya mutu ke ma kin kare, ki kaka misali. Ya fi.
To, mana wanda bai yi karatu da yawa ba, watakila wani ma Fatiha ma da kyar yake
karantawa. Ya salam, ya salam, ya salam.
Ire-iren irin wa'annan fa.
Amma su ma da ya kamaci ta jin Qur'ani kowane lokaci.
Oh, in ba su ma karanta.
Eh.
Sannan ma nan na son tambaye ki, wasu na nan ba su iya karatun harafin Larabcin ba.
Na'am.
She translated wanda aka rubuta a Turanci.
Amma da sai ƙoƙari karanta da Larabanci. Domin da Larabanci Allah ya sauko da Alkur'ani. Wannan translation an sauko da an yi ne saboda don ba Larabanci san ma'ana abin da yake fari.
ka san ma'ana abin da ake
Amma ba ka karanta cikin a Turance ba, ba daidai ba ne. Don na ga wasu wai suna sallah da a Turance, na tashi da nawa fa Allah, saboda me?
Ma'ana ai baba ko Wangarawa, akwai Wangarawa.
Suna su shirme, na gan su, na taba ganin su.
Akwai Fulani ma suna karatu da yaren su. Kina ana tahajjudu suna sai
A ba daidai, a ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sun saba sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma Annabi ya ce, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Wanda ya kirkiro wani abu, yayi shi abin da shi yake so, an mayar maka abinka, ba karba. Qur'anin Arabiya aka Allah ya gaya mana. Wai Qur'an an sauko da shi akan harshen Larabanci koyo. Kuma Qur'an na da ban mamaki, kaga yaro kankani 5 years girl ke fa ya hafaza Qur'ani. Bai yi magana ba, amma ya hafaza Qur'ani. Me yasa mu manya manya wannan girman kai ne, ba daidai ba ne. Gaya musu, Wangarawa da Fulanawa, gaya musu ba daidai ba ne.
To, bari in gaya musu.
Inda gaya musu.
Sarkin Wangarawa na Ashanti Region.
Na'am.
Da sarkin Wangarawan nan Greater Accra, Sidiku Jimala na Ashanti Region, yaya na Allah kiyaye ka. To ka gaya ma mutane ka da faya na ma Paramount Chief Wangarawa, don Allah ku bar karatun Wangaranci kuna mana sallah da shi.
Ba daidai ba ne.
Eh, don ni Sarauniyanku ne nake gaya muku.
A ji tsoron Allah.
Haka Fulani kuma ku bari. Ku bar karatu da kuna sallah da Fullanci. Ku yi yanda ku, amma na.
Na'am.
Ta ba kiɗi ta ba karatu, jama'a ku gafarci abokan wasa. Inyamurai.
Na'am.
Igbo. Na ga suna karatu, in kika ji me shi na karatu yana ba da sallah hutuba.
Qur'ani. Na gode.
Bai ce dai ma mutanen shi karatu cikin Inyamuranci ba.
A ba daidai ba ne.
Sai dai kawai yana musu bayani, in ya karanta shi yana musu bayani cikin yarensu.
Wato a cikin tafsiri ko a cikin Masha Allah, wannan shine alkhairi.
Kamar tafsiri. Na'am.
Wannan mutum kan mu yi girman kai, kan mu yi girman kai.
To.
Qur'anin Allah ya sauko da shi da harshen Alarabance da Balarabe, ya ce mu koyo da shi. Mu yi tatbiku da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. An san yaren ka na nan, sai ba sauko da Qur'ani da yaren ka ba. Ya za ka yi wannan? Ba daidai ba ne. Muna son ku yadda muke son kanmu. A daina. Qur'anin mun koyo, wallahi mun iya. Domin Allah ya buɗe mana ƙofa. Ya ce, "Wa laqad yassarna lizzikri fa hal min mudakkir." Mun sauko da, mun sawwaka Alkur'anin mu. Maganan mu, in ba ke da wane ne zai yi maganan Allah?
Amma da wai na sawwaka shi akan alcin bayinmu saboda su yi su karanta magana na, su koyi magana na, su iya magana na, su yi aiki da magana na. Kan mu yi da yarenmu. Muna zaune mu duka mutane kuma kowa da yarensa daban-daban daban. Amma yau ga Hausa ya hada, Hausa ya zama shugaban maganganu a cikin duniya duka. Bayan Larabanci sai dai Hausa.
Haka nan.
Domin ko ina muka tai da tafsirin mu, Hausa muke yi.
Haka ne.
Muka je wurin Turawa muna Hausa, sai masu jin Turanci suna fari mu, suna gaya musu. Sai sa mu bari saboda Allah, muna son ku ya ku iyayena, muna soyayyan ku. Ba daidai ba ne wanda ya ce maka ba daidai ba, wanda ya ce maka wannan ba laifi ba, mai shi ya maka karya, ka yi hankuri.
Na'am.
Na'am.
Ma'ana ci gaba da bayani.
Na'am. Muka komo ga abi, an karbo ga Abi Musa al-Ash'ari, wani sahabi ne mai daraja, yadda Allah ya tabbata sa gare shi. Shi ke ba mu labari cewa ya karbo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon na cewa masallu mu'minin lazi yakra al-Qur'an, wai kutunkucin mumini mai karanta Alkur'ani, ka masal atruja ri'uha tayyibun wa tamuha tayyibun, wai kutunkucin itace ne, diyan ice da ke da daɗi, ga iska ƙarƙashin shi, ga diyan ice shi daɗi, wai aka mumini mai karanta Alkur'ani ake yake a wurin Allah. Wa masalin muminin lazi la yakra alquran, wai kutunkucin mumini, mumini wo ya iman da Allah wo, amma shi bai karanta Alkur'ani, wai ka masalar tamuri, wai kutunkucin dabino, la riha laha, ba ta da iska, wa tamuha uluhum, amma dandanan ta akwai daɗi. To wa masalan munafiku, wai kutunkucin munafiki, allazi yakra alquran, munafiki wo amma yana karanta Qur'ani, wai masalan raihana, wai kutunkuce itacen raihana, ri'uha tayyibun, in ta bugo iskan kana ga gashinta kana jin daɗi, wa tamuha murrun, amma ka daddana diyancin ta daci. Haka munafiki yake. Allah ya kiyaye mu da munafinci.
Amin, amin.
Wa masalin munafikin lazi la yakra alquran, wai kutunkucin munafiki ne bai karanta alqur'ani, kama sala anzila laysa laha rihun wa tamuha murrun, wai kutunkucin diyan babban itacen da rimi da ake buƙata iska tare da shi, to shi munafiki bai karanta Qur'ani, to misalin shi, shi ba ƙarƙashin shi ba iska mai daɗi, kuma dandanansa akwai daci. Allah karɓa mu da munafinci.
Amin.
Muka koma darajar Qur'ani. An karɓa Ibn Mas'ud, yadda Allah ya tabbata bisa gare su, ya ce manzo na cewa inna hazihil qulub awiyatun fashgaluha bil Qur'an. Wai kun ga zukatan mun ga taska ne Allah ya ba mu. Mu bari mu shagalantar da waɗannan zukatan mu nan da Alkur'ani. Mu nanata Qur'ani ya zauna cikin zukatan mu. Wala tashgaluha bi ghairihi, kan mu shagalantar da wani abu daban mu ajiye zukatan mu. Ya ku bayin Allah. Isnadihi sahih. Wa qala Abu Hurairah, ba da ya ba mu labari kuma game da darajar Alkur'ani. Yace albaitu allazi yutla fihi kitaballah kasura khairihi, wai gidan da ake yawaita karanta Alkur'ani a wannan gida, wai alherin gidan zai yawa ya bunkasa. Wa hadaratuhul mala'ika, wai ko ba yaushe mala'ikun rahama nake cikin gidan nan. Kai kin sa kaseti kina ji, kina taba ke ke ji, mala'iku sun cike miki cikin gidan.
Allahu akbar.
Rahama Allah ya cike miki cikin gidan, albarka ya cike miki cikin gidan. Me zai bari mu yi ta sa wakoki ba mu sa Qur'ani? Ya ku bayin Allah. Wani lokacin da mutum ka sa Qur'ani kana bugu cikin gidanka, wa kharajat minhu shayatin, sai shaytanai su yi mi, sai su gudu su fita. Wal baitin lazi la yutla fihi kitaballah, wai gidan da ba karanta littafin Allah, in zaka ji wakoki ne, in zaka ji malam Bob Marley wane ne, wai daka bi alihi wa adratu shayatin, wai waɗannan Allah sai ya kuntar da waɗannan mazuwan gidan, ya bar ko bai yaushe shaytanai miyagu ke shiga cikin gidansa. Wa kharajat minhu mala'ika, sai mala'iku su yi mai, sai su fita su bar mishi da shaitanan shi. Rawa Ibn Mubarak fi Zuhud. Wanga Ibn Mubarak ya kawo muna wanga labari game da ana kwareta muna game da me mu yawaita yin Alkur'ani. Kuma Alkur'ani, falakad akrama Allah azza wa jalla hazihil umma bil Qur'an. Yanzu ga mu'jiza na uku. Wai lalle Allah subhanahu wata'ala ya daraja al'umman wanga lokaci, al'umma, falakad akrama Allah azza wa jalla hazihil umma. Wai lalle Ubangiji ya daraja wanga al'umma da Alkur'ani, allazi fihi naba ma qablaha, Wanda akwai labarai abin da ke gaban shi, wa khabara ma ba'daha, da labarai da ke a bayan shi. Yanzu ga na doki Kur'ani, sai na kawo miki labari Samudawa da su Fir'auna da su Karawa da su wane ne da su Karuna da su Annabi Musa. Yau aka yi shi. Amma Kur'ani ya baki labari.
Haka nan ne.
Allahu akbar.
Farkon halitta su Annabi Adam.
Da su wane ne, Kur'ani ya baki labari filla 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 filla. Kur'ani kenan. Wa hakama ma bainaha, da hukuncin da ke tsakaninta. Kur'ani ya ba mu labari. Wa huwal faslu laysa bil hazli. Kur'ani shine mai rarraba, amma ba kaskacece ba ne. Man tarakahu min jabbarin kasamahu Allah, wanda ya bar Kur'ani saboda girman kai, Allah sai wulakantar da kai. Wa man ibtagal huda fi ghairihi adallahu Allah, wanda ya nemi shiriya ba da cikin Kur'ani ba, to Allah sai kara batar da kai. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Manzo Allah ya ce, wa huwa hablullah, wai Kur'ani shine ijiyan Allah, almatinu, kwakwariya, wa zikrul Hakim, da ambato wanda yake na hikima, wa siratal mustaqim, kuma da anyan wanda take madaidaiciya. Kina karanta, kina da nasuwa, kina jin daɗi game da yanda na fara batun Kur'ani, ga abin da Allah zai miki duniya. Kina da duniya, kina da daraja, lahira kina da bunkasa da daraja, sai aljanna kuma da daraja. Ki ci aljanna madaukakiya, ku ce jannatul firdaus, kuna jin nishin al'arshin Allah. Me zai bari mu kasa?
To, mana gashi nan kin ɗauko abubuwa, gashi kuma an ce mana lokaci ya kai.
Na'am.
Shi yasa nasiyanki na karshe da Allah, kuma kin ba da namba saboda an so ƙarin bayani game da batun Kur'ani.
Na'am. Babu shakka bayin Allah, Kur'ani shi mu yi magana yadda muka fari, ba mu yi mu kai ko ina.
Haka nan ne.
Domin Kur'ani darajar shi na da girma kwarai. Maluma ba su koshi, wanda suka san darajar Kur'ani ba su koshi da Alkur'ani.
Haka nan ne.
Don sun san riba da ke ciki. Ya ku bayin Allah, muna kauna, muna fata mu da ku mun gamsu, kuma mun fahimci, kuma mun yadda Kur'ani. Yau na fara yin Kur'ani. Ce aka nan ɓoye Allah ya so ki, kuma kina cikin masoyan Allah, duk da kina cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'umma Alkur'ani, al'umman Ramadana, al'umman Lailatul Qadri, al'umman watan azumi, muna zaune cikin tanga. Boye Allah, na san kin bude Kur'ani, kuma ki je ki sharaka bayin Allah masu Kur'ani kowane unguwa, ki je ki samu wannan lada. Allah ya cika mu da imani.
Amin.
Number na 0244 541 024, 0244 541 024. Na second one, 0504 570 631, shine Voda. 0504 570 631. Malama Fatima ko almajiran Fatima bintu Habib.
Sayyada Malama Hajiya Bogiya Fatimatu Bintu Habib. Allah ya kiyaye mana ke. To jama'a, da fatan mun samu amfani na falalan Kur'ani tare da ummanmu Malama Fatimatu Habib. A daidai wannan lokaci da mu kawo karshen wannan shiri, muna gode ma Rabiu da doko mu tun karfe 8 zuwa wannan lokaci. Ni ce taku Hafsa Kadir English a yau da kullum, sai ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.